Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara sutura.
An zai.
Allah ya ƙara sutura. Gida. Alhamdulillah Allah ya.
To lafiya dai ko?
Ina lafiya?
Me ya faru?
Yarinyar nan yar wajen yayanka. To jiya na je wajenta. Muna hira. Gaba ɗaya ta hargitse, ta ce wai na aiko magabata na a karɓan min kayana, ta fasa aure ni.
Me dalili?
Wai dalili ta yi bincike an gano ne mata ƙarya, wai ba harkar kasuwanci nake ba, dillancin aurar da zawarawa nake.
Kaguwa ta bincike.
Ni ma ban sani ba.
Ko ƙarya ce, ɗan mutane ne wanda suke zuwa su ɓata lamari. Babu gaira babu dalili.
Gaskiya ne.
Wani hucci ne.
Gaskiya ne.
Kuma da dole biki ne ci. Amma ƙarya ne wannan magana. Saboda kwantar da hankali. Ni zan je kama wata. Ai ƙare na ne.
Gaskiya ne.
Kuma sai abin da ni. Saboda haka ba ta da iko da ka mun da iko da ita.
Gaskiya ne.
Ko ba ita ba ta aure mu za mu wani.
Gaskiya ne. Ni dai dan Allah dan Annaba a taimaka min. Wallahi yarinyar nan ta riga ta shiga cikin zuciya.
Ba da mu ma da
Rasa yarinyar nan zan iya samun matsala a cikin zuciya.
Ka kwantar da hankali, ni na biya ba babu.
To shikenan, dan Allah a taimaka.
Ƙarya take.
A taimaka.
Wane ita?
Eh, gaskiya.
Sai ma Musa da buƙatar mutane.
A taimaka mu.
Ita ma tana sa ka ai duk da abun shirme ne kawai da yara. Ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. To zan neme ka Allah da zan neme ka.
Na gode.